To malam, da farko ka gabatar da sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ɗayyabu Yakubu Afakallahu.
To ga ma a wannan waje alhazan jihar Bauchi jirgi na ƙarshe suna zazzauna a wannan waje. Shin me kuka tare da wayannan alhazai za ku yi musu?
Makasudin taruwan mahajjatan jihar Bauchi a wannan wajen shine wannan, wato karɓar nusuk. Yadda Wazaratul Hajji ta birnin Saudi Arabia, wato ma'aikatar kula da aikin hajji na duniya, ta ba da umarnin cewa lallai ne alhaji in dai shiga Makka ya zamo yana da nusuk. To wannan taro ya haddasa haɗa kan alhazai na jirgi na ƙarshe, wato jirgi na biyar, don su karɓi nusuk.
Ta yiwu waɗanda suke Najeriya su shiga ruɗanin cewa menene wannan shi nusuk ɗin kuma menene muhimmancinsa ga alhaji.
Ya kai shekara 11, yanzu muna cikin na 12, suka fara ba da labarin cewa la hajji bila tasri, la hajji bila tasri, alhaji ba zai yi aikin hajji ba sai da tasri. Tasarih wato izini. Izini in kana garin Makka sai ka biya kuɗin aikin hajji, in kana birnin Madina sai ka biya kuɗin aikin hajji, in kana Riyadh, in kana Dammam, kuma daga inda duk ka zo daga duniya za ka biya kuɗin aikin hajji. Gano cewa akwai masu shigowa cikin aikin hajji ba tare da izini ba, suna bin ta bayan gida, yasa aka fito da wannan. Wannan ya ba da dama a tsare wa mutane da suka biya kuɗin gurin kwanciyarsu a Mina da kuma nau'in abincinsu da kuma gurin zamansu na ibada a Arfa, yadda kada bakin haure su haura musu.
Ya zuwa yanzu jirgi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu sun bar birnin Madina sun koma Makka. Ya labarin nusukunsu?
Kowa ya tafi da nusuk ɗin shi, kowa ya tafi da nusuk ɗin shi, sai mata guda ɗaya da ta yadda nata a Quba, wadda muka yi rahoto suka ce da su duba sanin halin da za su yi su tura wa ofishinsu da ke Makka.
To wasu matakai dai ya kamata su alhazai su bi wajen kula da wannan kati, don kamar yadda ka bayyana an so mu samu rahoton cewar wasu sun yar. Me za ku gaya musu na buƙatar kula da wannan kati?
Mun faɗa, muna ƙara faɗa, wanda duk ya bari har ranar fita ya ma shiga umra ma ba za su bar shi yayi ba sai yana da nusuk.
Na'am. To baya ga nan birnin, baya da birnin Makka, shi ina ne ake buƙatar shiga da shi wannan kati na nusuk?
Inda da ka iya ajiyewa ka tafi ba tare da shi ba in kana Madina, amma in kana Makka labudda ko ina kake zama akwai nusuk in dai kana Makka, domin akwai waɗanda aka zuba surveillance da riga irin naka, amma za su ce ina nusuk. In babu nusuk za su kama ka su kai ka hanyar Jidda su ajiye, sai bayan Arfa a maka tara.
To kamar yadda muke gani a baya, gashi an fara raba shi wannan kati kuma mun gana ɗaukan hoto. Shin wani tsari ake bi wajen rabon sa wa shi su wa'innan alhazai?
Wannan tsari na a baka ta hanyar duba bizanka, ka riƙe a ɗauki hotonka, shi yasa kowa ma sai ya zo da kansa.
Na'am. Malam, ina alakan shi wannan kati na nusuk da shiga rauda, da wasu tun ɗazu a yau suka yi ta ƙoƙarin shiga rauda mu samu dama dama sun shiga?
Wannan kati nusuk bai da alaƙa da shiga rauda. Shi shiga rauda sunansa tasari, wanda ana iya shiga ta app na waya, ana iya kuma zuwa a karɓo basata ilal miqat, min al miqat ila al makka.
A fassara mana.
In baka fahimci abin da na faɗa ɗin ba, wato gobe lokaci ƙarfe 11 motoci za su zo kofan gidan alhazai su sanya jakkunan su cikin motocinsu su tafi harami su yi sallan Juma'a. Bayan sun yi sallan Juma'a da aka ebo su don ilmantar da su. Saboda haka wannan su ne janibin su da za su iya maka amsan tsarawa, amma iyaka dai na tabbata akwai ulama, malamai da aka ɗebo su, preachers da suka zo ƙarƙashin team guda wanda suke ilmantarwa. Insha Allah zan koma bakin aiki saboda aikin yana
Masu bibiyar shafin Albarka Rediyo, kuke gani kai tsaye ne daga gidan alhazan jihar Bauchi, jirgi na ƙarshe, jirgi na biyar, inda ake rabon shi wannan kati, wadda kusan a iya cewa shine katin da zai shigar da mutum zuwa harami, inda ake raba wasu alhazai jirgi na biyar, wanda a yanzu aka soma raba musu shi wannan kati na nusuk. Mahimmancin wannan kati na da yawa, musamman ma wajen abin da ya shafi shiga harami.